Ci gaba da yunƙurinsa na tallafa masu ɗan ƙaramin ƙarfi a jihar Zamfara, Ibrahim Bello Matawalle, wanda ɗa ne ga gwamnan jihar Zamfara, tare da 'yan uwansa sun ɓullo da shirin tallafa ma 'ya'yan masu ɗan ƙaramin ƙarfi a jihar Zamfara, wanda a yau suka ƙaddamar da shirin nasu na tallafa masu ƙananan ƙarfi, musamman a wannan yanayi da muke ciki na hunturu, da talkami tare da suturu waɗanda za su tallafa masu na ganin cewa sun gudanar da rayuwarsu kamar kowane ɗan ɗa a jihar Zamfara. A yau yayin ƙaddamar da wannan tallafi a fadar Mai Martaba Sarkin Ƙayan Maradun, wanda ya samu halartar 'ya'yan talakawa da dama tare da uwayenmu sarakuna da hakimai da sauran muhimman mutane a ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Ɗaya daga cikin shugabannin na wannan tallafi sun yi jawabi dalla-dalla inda sun ka bayyana makasudin da ya sa shi wannan bawan Allah ya ɓullo da wannan shiri, tare da bayyana cewa wannan na ɗaya daga cikin yunƙurinsa na ganin lungu da saƙo a jihar Zamfara domin tabbatar da cewa an tallafa ma 'ya'yan masu ɗan ƙaramin ƙarfi a wannan jiha tamu, wanda a wannan rana an ba da kayayyakin makaranta da kayan sanyi da talkami da sauran muhimman ababen more rayuwa a wannan wuri. Haka zalika sun bayyana cewa ɗaya daga cikin manufofin waɗannan ɗan tahaliki shine shiga lungu da saƙo. Ɗaya daga cikin yunƙurin nasa shine shiga lungu da saƙo domin ganin cewa ya tallafa ma 'ya'yan talakawa ta ɓangaren abin da shafi kiwon lafiya, ilimi da sauran muhimman abubuwan more rayuwa. Ga dai cikakken yadda shi wannan shiri ya kaya a fadar Mai Martaba Sarkin Ƙayan Maradun.
Alhamdulillahi, yau ina cike da matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka da mun ka zo wannan gida mai albarka domin gabatar da wannan tallafi a madadin Alhaji Ibrahim Bello Matawalle. Alhamdulillahi, addinin Musulunci addini ne wanda ya karantar da mu taimakon juna, addini ne wanda ya karantar da mu son juna da ƙarfafawa juna. A bisa wannan ne Alhaji Ibrahim Bello Matawalle ya ƙirƙiro da wasu shirarwa domin ganin ya taimaka wa 'yan uwa musulmi, musamman mabukata, ta fannoni daban-daban. Alhaji Ibrahim Bello Matawalle ya ƙirƙiro shirarwa masu dama na taimaka mabukata, kama daga ilimi, wanda shine jigon rayuwa, da lahiya, da kuma rage raɗaɗin talauci wanda al'ummar Najeriya suke ciki, wanda ƙididdiga ta nuna cewa akwai kashi 65 na 'yan Najeriya waɗanda suke fama da talauci. Ƙididdiga ta nuna wanda a talaka shine wanda baya iya kashe dala guda a rana. Alhamdulillahi, bisa wannan tsari, mai girma Alhaji Ibrahim Bello Matawalle yana da tsarora na alheri ga al'ummar jihar Zamfara, wanda lura da yanayin da muke ciki a yanzu, yanayi na sanyi da kuma halin da 'yan uwanmu mabukata irin marayu da almajirai suke ciki, ya ga ya kamata ya ƙirƙiro wani abu wanda zai kawo sauƙi ko rangwame ga waɗannan 'yan uwa namu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yaye ma wani ɗan adam wata damuwa, Allah zai yaye mashi damuwar shi ta lahira. Muna fata, muna addu'a, duk wasu buƙatu na wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ka biya mashi, Allah ka yi mashi jagora, Allah ya ƙara yawaita mana irinsu a wannan jiha, Allah ya ƙara yawaita mana irinsu a wannan jiha. A madadin shi ina ƙara godiya ga al'ummar da sun ka samu halartar wannan taro mai albarka, wanda shi kan shi duk da baya wannan wuri, amma da zuciyar shi da tunanin shi da komi suna nan tare da mu. Ya yi ƙoƙarin wannan taro da za a yi yau ya samu halarta, amma wasu uzurora na dole waɗanda sun ka gito, wanda hakan ya sa bai samu halarta ba. Ina roƙon Allah ya sa a yi wannan taro lahiya a ƙare lahiya. Allah ya mai da kowa gidajensu lahiya. Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali a jihar Zamfara, ya ƙara mana yawar arziki a wannan jiha tamu. Allah ka taimaki mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Allah Ubangiji ya ƙara masa jagoranci. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhaji Ibrahim Bello Matawalle, wanda ɗan ɗa ne ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Akan wannan gidauniya nashi na Ibrahim Bello Matawalle Foundation and Brothers Foundation, wanda ya kirkire ta domin kare martaban talakawa da gajiyayyu da kuma tallafa ma al'umman jihar Zamfara baki ɗaya. A taƙaice, wannan foundation an kafa ta kusan shekara ɗaya da ya gabata, kuma ana ta yin aiki a hankali a hankali, kaɗan kaɗan, har inda Allah ya kawo mu yanzu. Yanzu kuma mun zo domin mu yi wannan launching na kayan sanyi da takalma da duk wasu abubuwa da ake buƙata a wannan lokaci na hunturu. Saboda haka a wannan mun zo domin mun zo masarauta ne, domin mu ɗiyan masarauta ne. Mun zo ne mu kaddamar da wannan abu a masarauta domin cewa mu gwada cewa mu 'ya'yan halas ne, kuma duk abin da aka yi ba mantawa, sai dai mu godiya, Allah ya saka da alheri. Mun sani cewa wannan masarauta ta zamanto jigo kuma ƙashin baya ga dukkanin wani ɗan Maradun. Saboda haka shine dalilin da ya sa muka zo wannan masarauta domin mu kaddamar da wannan kaya. Sannan ga al'umma nan, in za ku duba 'yan jarida, gajiyayyu da sauran mabukata na musamman, domin a ba su, zai taimaka musu wajen rage raɗaɗi da kuma amfani da shi wajen kare rayuwarsu da kuma lafiyarsu. A wannan aiki mun fara shi kenan daga wannan gari na Maradun mai albarka, kuma insha Allah ba da dadewa ba za mu ƙara dawowa domin karo na biyu. Za mu ci gaba da wannan aikin a ƙananan hukumomi 14, masarautu 19 da muke da su a jihar Zamfara, domin ganin mun taimaka. Sannan kuma ba ɓangaren ba da tallafi ba ne kaɗai muka ɗauka, akwai ɓangaren ilimi wanda muna nan muna tattara bayanan ɗalibai waɗanda ba su iya biyan kuɗin makaranta, za mu yi ƙoƙarin biya musu da izinin Allah. Sannan akwai ɓangaren lafiya, wanda cewa mun sani cewa lafiya na ɗaya daga cikin ƙashin bayan ci gaban wannan jiha ko kuma ce al'umma baki ɗaya. So muna ɗaukan ɓangaren lafiya da ɓangaren karatu da kuma ɓangaren poverty alleviation, za su rage raɗaɗin talauci ko makamantan haka. So da wannan nake ƙara kira ga masarauta domin a ƙara mana godiya, sannan kuma a yi mana addu'a, a sa mana albarka akan wannan aiki da muka ɗauka don ganin mun ciyar da jihar Zamfara gaba da kuma Najeriya baki ɗaya. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Inganta rayuwar matasa da yake yi, yake ba mu damammaki, wasu ba su so. Ubangiji Allah ya ƙarfafa musu, ya ƙara ba mu damammaki, domin nan gaba kaɗan mu hutar da su, su zauna ta godiya ga Allah da Allah ya raya mu da mu, kamar da mai daraja gwamna yake so mu zamanto ya ɗaya daga abu ba da misali waɗanda gobe su za ta yi kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In muka yi la'akari da wannan yanayi da muke na taimako, sarki ya taimaki mutane, ko ba kasance za mu masa adalci, babu inda alherin shi bai kai ba cikin garin nan da ƙauyuka gaba ɗaya.
Najeriya gaba ɗaya.
Kuma ka ce nema ba, sai dai ka yi adawa ko ka yi hasada. Wanda hasada Allah ya raba mu da ita. Duk mutumin da ya ɗauko ta ba zai kai inda yake so ya kai ba. Idan har ka ce sai ka kai, to da Allah kake yi, saboda shi ya bashi, kuma ba zai anshe ba saboda kai ya baka, sai dai kullum bakin ciki ya dame ka. To abin da nake kira ga mutane na da muka taru, wannan taimako ne nan wurin kowa yana iya yin shi, saboda Allah da Annabi sun ce ka yi taimako da abin da Allah ya baka, ko da ƙarfinka ko da dukiyarka ko da gaisuwa ne. To ina kira ga 'yan uwana matasa da mu ma wannan taimako da Ibrahim Bello Matawalle ya ɗauko, mu ma muna iya yin shi, sai dai za ka yi ba ka kai nashi ba, saboda shi arziki na Allah ne ya ba shi fiye da mu. To mu ma ya kamata mu taimaki ƙannenmu. In muka duba nan duka ƙannenmu ne. To kada ka yi mamakin in ka taimaki wani nan, wata rana ko da ka tsufa shi ma zai taimake ka, sai Allah ya ara mashi rana. Wata duniya darasi ce, sai ka duba a gani mutanen da na wuce, wani ba kowa ba ne. Kafin wannan gwamnati ta zo, tabbas mu muna cikinsu, duk abin tausayi muke, amma mai daraja gwamna ya taimake mu mun zama wani abu. In muka duba wajen 85% duk matasa ne yanzu suke ruling a jihar nan. Yanzu jiya babban darasi ya faru a Talata. Duk wanda ya riƙa Zamfara yau gashi an haɗi. Instead of can baya saboda wane bani wane, to su sun je sun haɗa kansu. To mu kuma me za mu yi? In ka ce ba ka son wani, Matawalle ba zai so ka ba saboda wai ba ka son wani. Ya ce shi yana son ka.
Ko ka ce sai mutum ya rabu da wani sannan kai kuma ka so shi. To illa dai mu yi addu'a, waɗanga bala'u amma dai sun ishe mu darasi. Allah kawo mana ƙarshen su, ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Allah ga mutanen da aka kira, Allah ya kawo zaman lafiya, kowa ya koma gidajen shi, ya je ya ci gaba da lalurorin shi. Shi muke fata.
Ya sunanki ma?
Aisha.
Menene na anka baki?
Talkami.
Da mi kuma?
Su ɗai.
Masha Allah. Kin ji daɗi da aka baki wannan takalmi?
Awo.
Mi za ki yi? Wace addu'a za ki yi?
Na gode, Allah saka da alheri. Allah ƙaro.
Amin, amin. To yayi daidai. Ya sunanka?
Ahmad.
Menene ka samu?
Talkama.
Mi za ka yi? Wace addu'a za ka yi? Wani jin daɗi za ka yi?
Ce mai Allah, mun gode, Allah saka da haira.
Amin, amin. Ya sunanki?
Zainab.
Menene an ka baki?
Tarkami.
To wace addu'a za ki yi?
Na gode, Allah saka da alheri, Allah ƙaro.
Amin, amin. Ya sunanki?
Khadija.
Khadija? Menene an ka baki?
Tarkami.
To mi za ki yi? Na kin ji daɗi?
Awo.
To mi za ki yi addu'a? Wace addu'a za ki yi?
Allah ya ƙaro.
Amin, amin. Allah ya sa gwamna Matawalle ya koma kuma ko? Ya sunanka?
Abubakar.
Masha Allah. Menene an ka baka?
Talkami.
To wani farin ciki da jin daɗi ka ji?
Ni na ji daɗi kuma Allah ya mai da shi ga shekara.
Amin, amin. To yayi, mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.